Suna barin wajen kuwa, ai sai na kira Yaya Bashir a waya, na ce masa, "Yaya Bashir, ka yi sauri ka ɗauki mota ka bi su Hajiya zuwa asibitin su Dr. Amin, saboda sun tafi da Anti Maryam, wai za su cire mata ciki." Ciki, ya faɗa da ƙarfi. Kwarai. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ya ce, "A babansu zan yi ba, zan kira Dr. Amin ne masa gargaɗi." Na ce masa, ya kamata ka san matakin ɗauka, saboda kafin faruwa hakan ma suna ba ta ƙwayoyi, ina jin ƙin sha take yi, shi yasa ta samu ciki. Ya kashe wayar bayan ya ce min, bara na yi maganin wannan bala'in kafin na ji wata sabuwar masifar. To kuɗi masu yawa su Hajiya suka baiwa Dr. Amin akan ya fidda cikin. Kafin su isa har Yaya Bashir ya kira shi a waya, yi masa gargaɗi, ya kuma ce idan ya aikata hakan sai sun ja shari'a da shi. Don haka sai ya yaudare su, ya ce musu ya fidda cikin, ya amshi kuɗinsa. Ba su dawo gidan 10 na dare, ko shigowa ba su yi ba, Hajiya ta kirawo ni a waya ta ce na fito mu tafi. To a wannan karon ne kawai hankalin Yaya Bashir ya tashi da abin da su Hajiya suke masa a gida. Hakan ya sa ya kai ƙararsu wajen Abba. Shi ma ran shi ba ƙaramin ɓaci ba jin an yi yunƙurin zubar da ciki. Har zai musu magana, amma na riƙa tausar shi saboda na san abin da hakan zai janyo mun. To tafiya aikin hajji ya karato, su Baba Sanusi da Hajiya da Yaya Bashir da Asma'u da Aisha, mu kuma saboda makaranta sai wata shekarar. Hajiya bata so aka biya wa Suleiman ba, yadda za ta yi ne. Abba ya fi ƙarfin ba ta da izawa ce mata wahalar da yake yi ai ta isa a yi masa komai. Wannan karan don kada ta tafi ta banni da shi a gida, sai ta yi ta magana akan ya dace a biya masa shi ma a tafi tare da shi. Abu ya ce ai shi ma yana kan jarabawa, don haka sai wata shekara za a biya masa. Dole ta haƙura, ba don haka ta so ba, a haka har ranar tafiya ta yi suka tafi. To, Anti Maryam ta dawo gidanmu ta ci gaba da fama da laulayin ciki, tunda Dr. Aminu ya faɗa mata ba zai fidda mata da cikin ba. A wannan lokacin na tabbatar ina son Suleiman, yana burge ni. Na tabbata ya zama ɗan binni wayayye, babu abin da Yaya Bashir zai nuna masa a kyau da kuma haɗuwa, sai dai matsalar shi ko yaushe a matsayin ƙanwarsa ya ɗauke ni. Mun yi zaman sakewa sosai da walwala da shi saboda babu mai saka mana ido, sai dai mu je makaranta mu dawo, bacci ne kawai yake raba ni da Suleiman, amma koyaushe muna tare. Anti Maryam ta yi mita har ta gaji ta zuba min ido. Kullum soyayya Suleiman karuwa take a cikin zuciyata. Abin da yake bani tsoro shi kuma ban ga alamar yana sona ba. Amma na fi ta'allaka hakan da jin tsoron Hajiya da Baba Sanusi, waɗanda ƙiyayyarsa ko kaɗan ba ta ɓoyuwa a ƙwayar idanunsu. A satin da su Hajiya za su dawo, muna zaune muna yin hira, aka yi masa waya daga ƙauyensu. A lokacin muna zaune muna cin abinci muna hira mai daɗin gaske. Bayan ya gama wayar sai na ga yanayinsa ya sauya. Na tambaye shi ko lafiya? Ya ce min matata Hauwa'u aka yi min waya ba ta da lafiya, ana nema na. Sai na ji ban ji daɗin lamarin ba. Na tuna matar tashi wata 'yar ƙauye da ita ga ƙazanta. Menene kuma abun damuwa da ita? Sai miƙe yana duba agogon hannunsa da ya nuna ƙarfe 1:30 na rana. Ya ce min, "Salma, ko za ki raka ni? Yau ɗin nan zan dawo." Na ji a jikina bai dace na bi shi ba, amma kuma sai na kasa ce masa a'a. Na amsa masa da to. Ya juya ya fita, ni kuma na shiga ɗaki na tada Anti Maryam daga bacci, na ce mata za mu je garin su Suleiman yanzu mu dawo, matarsa ba ta da lafiya. Da sauri ta miƙe ta ce min, "Wai ke ina tunanin ki yake tafiya idan kina tare da Suleiman? Eh, wai an faɗa miki mutum abin yadda ne?" Na ce mata, "Haba Anti Maryam, da Suleiman da Bashir ba abu ɗaya ba ne? Idan ɗaya ne ai ke ba ɗaya ba ne a wajenki, tunda ba muharraminki ba ne. Idan kuma baki da hankali, ga hanya nan sai kin dawo." Ko bi ta kanta ban kuma yi ba, na so mu gyara fuskata. Bayan na kammala sai na ɗauko ta doguwar riga ta maroon wadda ta yi tsananin karɓata, na baza gashi a kafaɗa, ga ƙamshin turare ina zubawa.
Ni da kaina na san na yi kyau ƙwarai da gaske. Na fita harabar gida ina taku ɗaiɗai. Na samu Suleiman kwance cikin jibgegiyar jib, na ƙare masa kallo. Yana cikin farin yadi da ya amshi jikinsa, ya kawo hula gaban goshi ya ajiye ta kamar yadda ya saba, ga wani farin glass ya saka wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau da haɗuwa. Kallon da na ga yana yin min, ni kaina na san kallon burgewa yake mu. Sai dai wani abu da ke ƙasan zuciyarsa ba zai bari ya faɗi abin da yake bakinsa ba. Ya fito ya soma buɗe min mota, ya ce min, "Ke za ki ja mu ko?" Ya ce masa, "Shikenan, idan na yi rabi sai ka ƙarasa da mu." Muka soma tafiya. Da muka hau hanya sosai, na saki mota a kwalta ina gudu. Ya kalle ni ya ce min, "Ina mamakin yadda kina mace amma kin iya gudu da mota." Na ce masa, "Ai daga wanda ya koya min mota ne." Ba mu bashi mota ba sai da muka yi nisa sosai, na koma gefe na sauka, na ɗan kalle shi, sai kuma yanayin fuska ta ya sauya saboda tunawa zuwa rana ita yau zan koma cikin takurar su Hajiya akan Suleiman. Ganin yadda fuskata ta sauya, sai ce min, "Lafiya? Menene kuma ya same ki?" "Ba komai," na ce masa kafin na sha kunu saboda kada kuma yi min wata tambayar. Karfe 3:30 muna cikin garin su. Garin ya burge ni sosai, da yake ni mutum ce mai sha'awar rayuwar mutanen karkara, amma ban ji raina ya ɓaci ba sai da na ga matar Suleiman. Sannan na ji wani abu ya tokare min zuciya, na so mu tambayar kaina menene kuma ya kawo ni garin. Ya yi fakin a ƙofar wani gida da aka yi shi da jar ƙasa, ya ce nan ne gidan mahaifinsa. Na ce masa, "Kai ma a nan kake da matarka?" Ya gyaɗa mun kai. Kafin mu fito daga cikin motar, tuni yara sun baibaye mu, mata suna ta leƙen mu, ana nuna Suleiman da yatsa. Na buɗe jakata na fidda sababbin kuɗi na ta rabawa yaran suna murna, shi kuma ya buɗe boot ya ɗauko kaya, buhun shinkafa ne da kayan marmari, ya soma ɗora wa yara suna shiga da shi gida. Nan da nan gida ya cika da murna, abin kada mai kuɗi, wannan kuɗin suna bashi alfarma ko da ba zai ba da su ba, ballantana ya bayar da su. Mahaifiyar Suleiman da 'yan uwanta kamar su haɗe ni. Ba mun gaisa aka yi ta kawo mana abinci har daga makota. Daga bisani ya ja ni zuwa ɗakin matarsa. Bayan mahaifiyarsa ta gama yi masa bayanin matsalar jini ya tsinke mata, tana tsammanin cikin da take ɗauke da shi ne yake son ficewa. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ba, ni kuma kallon shi kawai nake yi, ina jin zuciyata tana yi min suya. Muka shiga cikin ɗakin, muka sami Hauwa tana kwance a kan gado. Ƙarami ne na ƙarfe, gefe kuma ga wani gado na katako. Na ƙarewa ɗakin kallo, ba shi da girma sosai, sai dai ya sha ado da kwanuka da samiru ƙanana an jere su a cikin kwabar guda biyu na katako. Wata dattijuwa na zaune bisa tabarma, ta miƙe tana lale marhaban da mutanen binni. Sai wata juya baya a lokacin da Suleiman ya zauna kusa da ita yana mata sannu. Mamaki ya kama ni kamar wacce ta ga dodo, ko da yake al'adarsu ce ta jin kunyar miji. Na kalli ƙwayar idanun Suleiman, na ga yadda damuwa ta baibaye cikinta, sai na kuma jin wani abu ya tsaya min a tsakiyar makoshi, don haushin kaina ya kama ni. A hankali na miƙe bayan na yi mata sannu da jiki, na ce masa, "Ka yi sauri ka gama mu koma, saboda kada dare ya yi mana a hanya." Ban jira jin amsar da zai bani ba, na yau tsakar gida. Ina tsammanin a cikin ɗakin ma bai samu haɗin kanta ba, don haka sai ya samu kanshi cikin damuwa. Bai jima ba ya fito daga cikin ɗakin ya ce min, "Don Allah Salma, ki haƙuri idan na ɓata miki rai, saboda na ga tun a cikin mota kika sauya mu." Da danna damuwa ta na saki rai na ce masa, "Babu wani abu fa." Ya yi murmushi ya ce min, "Idan babu rami, menene ya kawo rami? Ki yi haƙuri, ba na son damuwarki, kina da matsayi mai girma a cikin zuciyata." Duk da ba waɗannan kalaman na buƙata a gurinsa ba, ni jira nake yi ya ce yana so na, saboda shi nake kula kowane saurayi, saboda duk wanda ya ce yana so na sai na ji haushinsa ya kama ni, ba don kuma kowa ba ne sai dan Suleiman. Na kama kugu na ce masa, "Yanzu menene abun yi?" Ya ce, "Mu yi sallah."
Sai mu kai Hauwa nan asibiti a duba ta, sai mu wuce ko? Babu yadda na iya, haka na haƙura. Bayan mun yi sallar la'asar muka ɗauki Hauwa aka kai ta asibiti. Ban da hararta babu abin da nake yi saboda san ba ta yi mun ba. To mun kai ƙarfe 5 da 'yan mintuna ana checking ɗinta. Suleiman yana faman kaiwa da komowa tsakanin shi da likita, har daga baya bayan an kammala duba ta aka yi masa bayanin cikin da yake jikinta bai zube ba, amma kuma idan bata kiyaye dokokin da aka saka mata ba, cikin zai iya zubewa. Likitan ya kara da cewar ya zama wajibi ta riƙa kwanciya tana samun hutu, ma'ana ta daina duk wani aikin wahala da zai wahalar da ita har zuwa lokacin da cikin zai gama yin kwari. Sannan a riƙa bata abubuwa da za su kara mata jini, da riƙa cin su akai-akai. Sannan kada ta yi wasa da zuwa asibiti yin awo da kuma shan magungunan da aka bata. Idan ta kiyaye waɗannan ƙa'idojin, cikin zai zauna, insha Allahu za ta haihu lafiya. Muka koma ɗakin da aka kwantar da ita, muka kuma yi mata sannu. A fuskar ta naga tana son yin magana da Suleiman, don haka na ce masa, bara na ɗan zagaya asibitin na ya kallo ko kafin ku kammala. Ya ce min to, ba matsala. Na so tafiya a hankali, sai na ji Hawa ta ce masa, amma dai ba tafiya za ka yi ba ko? Hakan ya sa na ɗan rage tafiyar da nake yi, na kuma kasa kunnuwa na domin jin abin da yake ce mata. Daga wajen da nake jingine ina jiyo muryar Suleiman yana mata magana cikin kwantar da murya. Ki haƙuri Hawa, ba zan iya kwana ba tun da kin ga dai ba ni kaɗai na zo ba. Kin ga kuma ba zai yiwu na ɓata wa Salma rai ba, kuma ga shi gobe da sassafe zan je makaranta. Daga wajen ina jiyo shi shekar kukanta tana faɗin, amma ka san ina da haƙi a kan ka ko? Kuma tsawon wani lokaci ina zaman jiran ka, ka san fa wahala da bautar da nake sha a gidan nan idan baka nan. Ka kuma dai ji abin da likita ya faɗa yanzu, ni kuma ba na son rasa wannan cikin. Ya sauke numfashi. To ina ganin sai a kai ki gidanku ki samu ki zauna har zuwa lokacin da za ki sauka. Ta kau da kai da kuma faɗin, ba ma za ka dawo ba kenan ko? Tun da ka samu budurwa 'yar binni ka sauya min gaba ɗaya Suleiman. Yi saurin cewa da ita, wa ya faɗa miki haka? Ya kamata ki riƙa aiki da tunani, ki kuma daina zargi, saboda zargi ba shi da kyau. Daman wannan tunanin ne yasa kika ƙi sakan min fuskar ki na ga murmushin nan da kika saba tarbata da shi duk lokacin da na zo. Kin fi kowa sanin ina ƙaunarki. Banda ina ƙaunarki, ai a yanzu yadda rayuwata ta shiga aji na wayewa, ai na fi ƙarfinki. Da sauke nan nauyar ajiyar zuciya, namiji kenan. Haka kenan zaka ce, yanzu na tabbatar da lalle kana son Salma a cikin zuciyarka. Ya ɗaga mata hannu, haba, haba Hawa, me yasa kike faɗar haka? Ni fa Salma na ɗauke ta kamar uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ƙanwa ce a wajena. Amma ba zan hana zuciyarki ci gaba da zargina ba idan har kina ganin hakan shine abin da ya dace da ki. Kuma hakan da zaki min ba shine zai hana ni auren Salma ba idan ina da niyyar hakan. Iya abin da na ji kenan, na ja jikina na nufi wajen mota, jiri yana ɗiba ta sama-sama. Sai yau na tabbatar da maganar wata ƙawata da take faɗa min cewar shi so babu ruwan shi da kyau. Idan zuciya na son abu, babu ruwanta da abu mai kyau ne ko bai da kyau. Idan ban da haka, duk waɗannan abubuwan da Suleiman ya samu, ina ruwan shi da tsayawa lallashin wata Hawa wacce take kamar kucaka duk ƙazanta. Ina tsaya jikin motar ina fama da tunani kala-kala da suke neman zautar da kwakwalwata. A haka ya ƙara so ya same ni. Ina taimakon magana amma sam ban ji me yake cewa ba. Ha sai da ya ja min hannu na saukar da dogon numfashi, na ce masa, har kun kammala? Bai bani amsa ba, ya zagaya ya buɗe min ƙofar motar, sai da ya ga na shiga kafin ya ce min, kwana biyun nan ina lura da ki, kin saka damuwa a cikin zuciyarki, na kuma lura kina yawan tunani. Da ina da matsayin shiga na ji sirrinki, da na shiga cikin zuciyarki na bankaɗo sirrin da ke damunki. Na yi ƙoƙarin yin murmushi kafin na ce masa, ai matsayinka ya kai ka ji duk abin da kake buƙata, amma ni yanzu hankalina ya yi gida.
Don haka so nake kawai na ganna a gida. Ya gyaɗa kai tare da faɗin, yanzu kuwa insha Allahu, amma wani hanzari ba gudu ba, sai mun koma mun yi sallama da su gogo, sannan na turo wanda zai zauna da Hauwa zuwa wayewar gari. To har muka je ƙofar gidan babu wata magana da ta koma shiga tsakaninmu. Tabbas na ga karamci, tsaraba iri-iri aka haɗa mun, har daga makota aka aiko mun da wasu. Yamma likis muka hau hanya sosai, yana ta zuba gudu a motar kamar za mu tashi sama. Ni kuma na haɗa hannu na zabga uban tagumi. Duniya a yanzu ji nake babu wani wanda na tsana kamar Hawa. Tun da muka dawo Suleiman yake nacin ya ji abin da yake damuna, amma na yi shiru na ƙyale shi saboda shi ma haushinsa nake ji saboda maganar da ya faɗa cewar baya da ra'ayin aurena. Kamar ni mace mai kyau da aji da maza ke binta suna neman soyayyarta, ga kuɗi da wayewa, amma wai ba shi da ra'ayin aurena?
Shehu dan kwari kayan